Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
A ranka ya daɗe, ga result ɗin ya fito.
Amma menene sakamakon result ɗin?
To, bincikenmu na ƙwararrun likitoci ya tabbatar mana da cewa Aliyu jininka ne, ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. Likita, mun gode.
Ok, to yalla bai bada. Amin, amin sa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi so.
Babun wannan babi ne da yake magana fitayen mumi. Wannan babi ina magana a cikin yadda ake yin taimama. An Jabir radiyallahu ta'ala anhu anna nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. An karɓo hadisi daga Imamu Jabir, Allah ta'ala ya yarda da shi, abokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa anna nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An karɓo hadisin ne daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa uditu hamsan, uditu hamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'dahunna nabiyyun min qabli, babu wani annabi da ya zo kafin ni wanda aka bashi wa'annan abubuwan guda biyar. Annabawan Allah da suka zo kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su 120,399. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya cike su. To shi kadai aka ba wa'annan abubuwan guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na farko, nusirtu bir ru'ubi, ni aka ba wa ganima da cin yaƙi bin ru'ubi da tsoro. A ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an sanya min ƙasa ta zame mun wani bigire ne na alwala ni da al'ummata. A wannan sun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa ɗan al'ummata wanda bai samu ruwa ba zai shekara 10 yana dukan ƙasa ya yi taimama. Babu wani a cikin al'ummatan da suka gabata na wani annabin da aka ba shi damar su yi alwala da ƙasa ta zama tamkar madadin alwala in ba mu ba. To ita kuma taimama ba ko da wani lokaci ake yin ta ba. Taimama tana da abin da yake jawo ta. Malaman fikihu suna cewa abin da yake janyo taimama wani dalili ne na rashin ruwa. Rashin ruwan kuma matuƙar rashin ruwa. Ba na rashin ruwa na zo famfo ba ruwa ba, ko na je wajen burtsatse ba ruwa ba, ko na fito unguwarmu ban samu ruwa ba. A abin da ake magana, kana cikin daji ne, ba gaba gida ba gaba baya, kana neman ruwa baka samu ba, wannan zai sa ka yi taimama. Au ma huwa fi hukumihi, ko kuma abin da yake cikin hukuncin ruwan. Ma'ana abin da suke nufi, abin da yake cikin hukuncin ruwan, ma'ana ga ruwan ana gani kana da shi.
Kamar kai da kake cikin gari, kai da kake cikin gari kenan, ba matafiyi ba ne kai, ba mara lafiya ba ne kai, lafiyayye ne kai. Sai ka tashi da safe da za ka yi alwala, sai i zama ba za ka iya taɓa ruwan da za ka yi alwalan ba, ko za ka yi wankan janaba, sai ya zama larura ba za ta baka dama ka taɓa ruwan da za ka yi wankan janaba ba. Suka ce da sharuɗa kamar haka. Sharaɗin na farko, idan kai wankan janaba ko in kai alwala za ka rasa ranka, to ba magana taɓa ruwa. Ko kuma ba rasa ranka za ka yi ba, za ka ciwon da ike jikinka zai ƙaru, shine au ziyadata marabin. In ciwon da ka tashi da shi ike damunka zai ƙaru, ka bar alwala, ka bar wankan janaba, sai ka yi taimama kawai. Au ta akura bur'in, ko kuma wannan ciwon naka da kake fama da shi in kai alwala ko in kai wankan janaba zai daɗe bai warke ba, sai ka ajiye alwala, sai ka ajiye wankan janaba, sai ka taimama. Au huduthi maradin, ko kuma a'a, wani sabon ciwon zai haifar ma da shi sabo full a jikinka. Saboda sauƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana mu al'ummar annabi a dalilin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce to wa'annan sharaɗan suka tabbata, to gaba ɗaya ka ajiye ruwa, ba za ka yi alwala da shi ba, ba kuma za ka yi wankan janaba da shi ba. Daga ƙarshe ina son a bi mu bashi, za mu nuna yadda ake yin taimamar kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
A sojan ma'aiki.
Man Sale.
Watakan wannan abin da ya faru wadda Jibrin, wallahi aya ce. Amma fa ga mai hankali, mai hankali ne kaɗai zai iya gane wannan.
Wannan batu naka Man Sale haka yake. Sai dai kuma Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Abubuwa ne sun riga sun canza, al'amarin sai dai addu'a.
Amin alaiki salam.
Malam sojan ma'aiki, ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ina kwana Malam Sale?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Yawa sanu. Lafiya lau.
To ya aikin?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Man Sale, ka duba ka ga yadda mahaifiyar Jibrin ta karɓe mu hannu biyu dan Allah dan Annabi.
Mutuniyar kirki ce.
Mutuniyar kirki ta ƙarshen ƙarshe.
Sojan ma'aiki.
Na'am.
Da a ce Jibrin ya gado irin halin mahaifiyarsa, wallahi da ya ji daɗin rayuwarsa.
Salamun ƙaulan marar Ibrahim. Ai albasa ba ta yi halin ruwa ba, saboda Allah ne da ikonsa a cikin hikimarsa ya ce yana cire matacce daga jikin rayayye, kamar yadda yake cire rayayye daga jikin matacce. Wannan kuma hukuncinsa ne.
Gaskiya ne.
Sai dai fatan Ubangiji Allah ya shirye Jibrin.
Amin amin. Wannan shine kaɗai addu'ar da za mu yi masa.
Ita ce kaɗai taimakon da za mu yi masa.
Amin wa alaikum salam. Ya na ga kin dawo?
Na je ofis ɗin Malama Karima bata fito ba, amma na kira Malama Karima ta ce ban sun je duba Jibrin ne, amma ga su nan hanya insha Allah za su ƙaraso.
To Allah ya da su lafiya.
Amin.
Kaga sai kiransa nake kuma wayar ba ta tafiya.
Wai wa kake kira?
Umar Hashim mana, na ga har yanzu bai zo ba. To ko dai na gidansu Jibrin ne?
A'a, baya can. Domin kuwa yanzu daga gidan muke da ni da sojan ma'aiki. Kuma shi Jibrin ɗin ya faɗa mana ya zo ya tafi.
To Allah ya sa lafiya.
Amin.
In Allah da ma lafiya. Babu wani matsala.
Insha Allah.
Yawwa Samira, me zai hana in an jima ni da ke mu je mu ƙara duba jikin oga, ko ya kika gani?
Dawa. Da ni? Da da nake zuwa tare da ke nake zuwa? Kin san hanya na san hanya. Don haka kowa ya yi tafiyarsa.
Ni matsalata da ke riƙo wallahi. Haba ai ya kamata a ce komai ya wuce.
Kanki ake ji. Ni dai in na tashi tafiya, Tafiya ta zan yi.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi.
Akwalanku.
Lafiya ƙalau.
Ya gida, aiki? Lafiya sannu.
Ikilima, da Allah da kika shigo nan baki ga motar Malam Umar Hashim ba?
A'a, gaskiya bai ƙaraso ba.
Ok, to ina jin yayi nisa ne. Assalamu alaikum.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Bacci kuma? To shi kenan, sai na shigo.
Na ji daɗin samun yaya na bagas.
A bagas kuma?
Ina nufin babu abin da kake yi sai hutawa.
To me kanwata take son ta gaya?
Dama na zo maka da wata magana.
Wannan wace iriyar magana ce, Hajara?
Yaya, na ce me zai hana mu je mu samu mahaifinmu da wata magana?
Wace magana kenan?
Ka san zaman da mu take yi a cikin gidan nan. Mu je mu roƙe shi ko zai mai da ita. Ko kuwa saboda hakan zai fi mana, ita ma za ta fi samun kwanciyar hankali.
Eh, hakan. Eh.
Ina zuwa yaya, bari na amsa waya.
Mun ga yadda Malam Umar Hashim ya hana kansa sakat, ya hana kansa sukuni tun lokacin da aka kama Jibrin. To yanzu Jibrin ya dawo. Za mu gani zai nuna masa halacci ko zai masa butulcin.
Ke meye naki da wannan magana? Tun da Jibrin ya dawo, ai ina gani babu wani sauran zance ko?
To ai na ga irin wahalar da Malam Umar Hashim ya yi masa, ya yi masa halacci. Tun lokacin da aka kama sa, shi ke taimakawa mahaifan Jibrin. Kin san samun mutum irin Malam Umar Hashim a wannan lokaci, ai ba ƙaramin abu bane, sai an tona.
Haka ne. Ai kin san an ce mutum tara yake bai cika goma ba. Kuma Malam Umar Hashim mutum ne da zai iya taimakon kowa, ba sai wanda yake tare da shi ba ko ya san shi. Na tabbata ko da Jibrin zai ƙara yi wa Umar Hashim wani abu, ba zai ɗaga kai ya kalle shi ba ko ya tuna wani abun da ya taɓa masa. Ballantana ladansa ya zube.
Gaskiya ne, Malam Umar Hashim ya yi nisa, domin kuwa samun mutum irinsa a wannan zamani abu ne mai matuƙar wahala.
Allah dai ya sa ya gane kuma ya san ya yi masa rana.
Ai ko bai gane cewa ya yi masa rana ba, wannan matsalarsa ce, kuma damuwarsa ce. Ita duniya duk abin da za ka wa mutum, to kawai ka mishi don Allah, kar ka mishi don halin shi.
Eh, haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na bacci ka zo ka tashi ni, me haka ne da Allah?
Solari da matsala.
Matsala kuma?
Solari, wata sabuwar matsala ce take shirin barkewa game da ni a cikin gidan nan.
Me ya faru?
Hajara ce ta zo min da wata magana mai matuƙar wahalarwa, wadda a waje na aiwatar da ita, jirgin sirrin da ya ɓoye mu zai faɗo ƙasa ya tarwatse da mu gaba ɗaya.
Aliyu, wace magana ta bijiro maka da ita mai shirin fasa ƙwanmu a cikin gidan nan?
Ta umarce ni mu je mu samu daɗi ni da ita, mu roƙe shi a mayar da mahaifiyar mu.
Ta. Wato Aliyu, na fuskanci wani abu akan samun ka da Hajara ta yi akan wannan maganar. Ni dai ina fatan baka bari ta fuskanci ruɗanin da ka shigo da shi cikin ɗakin nan ba ko?
Solari, hakan ya kusa kasancewa, amma na yi ƙoƙarin ɓoyewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samira. Da Allah an jima in za ku je ganin Jibrin, da Allah ki man magana mu je, saboda na ji Saudat ta ce in an tashi za ku je.
Ok, to ba damuwa.
Okay.
Zan maka magana.
Ok, to na gode.
Ok.
To ya an jima.
Kai, barbaɗa. Hatta aje ta barbaɗa cewa za mu je dubo Jibrin? To wallahi ni kaɗai zan silale in yi tafiyata. Babu wanda zan faɗawa. Saudat, faɗi ba a tambaye ka ba.
Solari, yanzu menene mafita?
Mafita guda ɗaya ce. Kamata ya gaje ka samu Hajiya Sa'a ka faɗa mata abin da Hajara ta faɗa maka. Saboda ina ganin ita kaɗai ce za ta iya faɗa maka maganar da ta yi daidai da abin da Hajara ta faɗa maka.
To amma kana ganin hakan daidai ne?
Ba wata matsala, tashi kawai ka tafi.
Kuma da ke so ta kawo cikin gidan nan kenan.
Wai ake ciki ne? Na ji ki shiru.
Assalamu alaikum.
Zan kira ki. Wa alaikum salam. Aliyu, lafiya kuwa? Ka zo ka zauna ka yi jibin-jibin da kai? Me ke faruwa?
Ranke daɗe, da matsala.
Matsala? Wata irin matsala?
Ranke daɗe, ina zaune a ƙasa, Hajar ta zo ta same ni. Ta gaya mu wai mu je mu samu mai girma Matawalle mu roƙe shi wai ya dawo da mahaifiyarmu.
Yanzu ita Hajara ce ta gaya muku wannan maganar da bakinta?
Eh, ita ta gaya ni.
Kun ga wannan yarinyar ta taro match. Aliyu, ina so ka kwantar da hankalinka. Hajiya Nafisa da muka yi gaba da gaba, ta buga na buga, ba ta ji da daɗi ba. Balantana wannan ƙaramin ƙwaron wai tana Hajara. Kai Aliyu, ka kalle ni da kyau. Tun da kake a gidan nan, matsaloli nawa ne muka fuskanta ni da kai?
Ranke daɗe, babu adadi.
Akwai guda ɗin da ya faru?
A'a, babu abin da ya faru.
Akwai abin da muka yi da asirin ya tona a gidan nan?
A'a.
Don haka, ina so ka kwantar da hankalinka. Kana da Hajiya Sara. Abin da zai faru. Don haka, ka tashi ka tafi.
Ranke daɗe. Don Allah don Annabi ki taimaka ranke daɗe. Wallahi ina cikin wani hali ranke daɗe, kullum a cikin zulumi nake. Abinci magagara ta ci yake ranke daɗe.
Na ce maka ka tashi ka tafi, ba abin da zai faru.
Ranke daɗe, a yi ƙoƙari dai ranke daɗe.
Ka ji wata irin magana don Allah.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Ga muna a Humanity Center for Natural Medicine and Research. Center da ta ƙure gurin binciko cututtukan da ke damun al'umma da kuma samar masu da maganinsa.
Wannan santa tana ba da magunguna kamar haka: hawan jini, shuga, olsa, kansa, hanta, asma, sikila, da kuma uric acid, ciwo mai kumbura ƙafa.
Yau muna tare da shugaban cibiyar, Dr. Adamu Salisu Hassan. To, Dakta, al'umma suna sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. To, kamar kullum muna bayani ne dangane da abin da ya shafi cututtuka irin su cutar basir. Basir akwai mai tsiro, akwai basir mai saka fitar baya, akwai basir mai saka ƙugin ciki. To shi mai sa fitar baya yana da wahalar magani, a jima ana magani bai warke ba. Wannan yana nuna cewa akwai yiwuwar sabara ta shiga. Sannan farin sanyi da baƙin sanyi, kamar yadda aka sani, wato suna farawa daga alamomi irin na zubar da farin ruwa da sa ƙaiƙayi. Wani lokaci duk jikin mutum yakan ɗauki ƙaiƙayi, kamar irin sanyin nan da ake cewa staphylococcus, kamar irin su jan sanyi yana sa wato lalacewar al'aura ta ɗa namiji, ko ya hana jinsin mace da namiji gaba ɗaya haihuwa. Sai warin baki, wannan gagarumar matsala ce, za ka ji wa bakinka yana wari, yakan faru sakamakon cututtuka kamar matsalar da ta shafi istimna'i, wani ciwo ne wanda yake sa yawan mantuwa. Sannan akwai abin da ake cewa depression, damuwa ce wadda take kama zuciya, ya zamto cewa ta haddasa ciwon kai da ciwon gangar jiki baki ɗaya. Akwai lalacewar mazakutar gaba ɗaya, akwai infection, duka masturbation ɗin nan yana haddasa waɗannan abubuwa. Wannan santa tamu tana maraba da zuwan kowa da kowa, kuma ana samun mu a kowace rana.
Za ku iya samun mu a cikin garin Kano, tsakanin firamare na Goron Dutse da ofishin ɗan sanda Bala. A saman bene ɓangaren arewa muna duban kudu, opposite Ababu mai kayan sauti.
Bismillah.
Malam Audu, Malam Audu, zo.
Me fa?
A'a, ba wani abu ba ne.
To.
Dama a cikin ma'aikatan nan gaba ɗaya na tsana kowa.
Na'am.
Yadda na fahimci cewa kai ma kana ɗaya daga cikin azzalumai a ma'aikatan.
Subhanallah.
Shi yasa na ja ka gefe guda. Na san kana ɗan ɗiba shinkafa buhu biyu, buhu uku.
Wa ya gaya ma?
A to, duniyar zancen duniya yana ɓuya? Ai yasa ka kwanta min a rai.
To, na ji, mu je magana, Na ji, mu je magana.
Zan ma gaya ma sirri na. Ka san me yake faruwa? Ni ne Jibrin.
Na'am.
A cikin wannan miliyan 20 ta wajen Umar Hashim, wallahi yadda 'yan kidnapper ɗin nan suka sako ni. Allah, wannan miliyan ɗin 20 ɗin ta Umar Hashim, wallahi sai an raba an bani wani kasafi a ciki.
Allah kai da kowa. Ka raba kanka da wannan. Shi yanzu da ya samu ya kubuto daga hannun wa'annan miyagun mutanen, shi ina tunaninsa ma zai bashi a raba a bashi wani abu? Yana ta kansa ya samu ya kubuta da kyar, kuma sai ya je a raba wani abu da shi a bashi.
Eh to, kuma amma in Allah ya yarda ni na san hikimar da zan.
To.
Shi Jibrin ɗin zan jawo shi.
Na'am.
Eh, in ba shi shawara. Ka gane? In saita shi saboda na wahala harkar nan fa.
A ni kaina na san ka wahala.
Na wahala, sun jigata ni. Na ga kuɗin ruwa ruwa. To in na same shi, ka gane? Na samu na ja hankalinsa, na tunzura shi akan lalle ya je ya samu Umar Hashim. Wallahi a bashi wani kaso a cikin kuɗin nan. Kaga in ya samu ya karɓo, kaga ai ni ma zan samu wani abu a ciki.
Kaga na kowa, ka raba kanka da wannan matsalar. In Umar Hashim iji da kai aka haɗa wannan kitimurmuras aka yi wannan abu ya faru, wallahi tallahi akuya ka sai ta yi kuka.
To kai yaushe kai ka gyaru ne? Ko dama ban san?
A'a, to shikenan, jarraba.
A'a, ai ni da na san haka ne ma da ban kira ka ba wallahi.
A'a, ba in wani abu ne na wani sai a yi, amma dai wannan miyagun wa'annan mutanen masu ɗaɗɗaura mutane a daji su ce a ba su kuɗi, ka fita daga harkar nan. Ni na ɗauka ma wani buhu 20 ne ko 15 aka zaga da shi ta can za mu yi waje da shi ki ce wannan abu.
Wallahi. Ina ai wa'annan kuɗin ba zan ba su ba wallahi. Saboda ni ɓangare na ne nan, layi na ne.
Yasa shawara dama na nema a gunka. Amma fa wallahi
Ni kaga tafiya zan ni dai a wannan.
Ban ce dai ka gaya kowa ba.
A ba wanda zan gaya.
Ban ce ka gaya kowa ba.
Ai yana ciki na, ba wanda zan gaya, amma dai wannan rubdugun ba ni Ba zai
abin da kuke na sani. Ka je ka gaya wasu. Yawa, ba zan yi abu na amana da kai na zo nake jin ko kashi ma yi a bayan nan, saboda ai doka ne, kuma ga ai na rufa ma asiri. Ba zai yiwu ba, wallahi ba zan iya haƙura ba, saboda wannan Jibril yadda yake cikin wahala a make ɗin nan, ba shi da ko sisi, in na ba shi wannan shawarar zai ɗauka. Kai na ja ka gahi ka cika kai abun nan shinkafa kwano biyu uku ka cika, ba da ya fi cin harawa da ma'aikatan nan. Allah ya kumbure dam inda ka san mushe, amma na ɗau shawara na bashi. Na kafa ya je haɗa ni da mutanen nan fa. Wannan uwa Hajara ko baɗa yaji ne. Nake jin Tanimu ne, bari in yi haka.
Aliyu, ya kuka yi da ita?
Kai dai ka sani dai maganar dai ba ta wucewa dai. In kwantar da hankali na.
Kai Aliyu, akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wancan result ɗin asibiti bai fito ba, kuma ga wannan matsalar. Ina to bari ka ji in faɗa maka. Wallahi yanzu da mu da gawa duk sunan mu ɗaya.
Ni wallahi duk abin da ya haɗi ya caɓe, gashi nan abin nan 10 da 20, ni na rasa yadda zan yi wallahi.
Kai ka sani. Na dai gaya ma ai.
Anya so gari ni ba ina tunanin ko ni wallahi zuciyata tana gaya min ko in gudu Lagos.
Allah ka daina zancen guduwan nan da Allah. To in ma guduwan ne so kake dai ka gudu ka bar ni kenan ko?
A so gari kowa ba kansa yake so ba.
Ok. Haka ne?
Tsohon ɓarawo ne shi ma, ɗan sace-sacen na ma'aikatan nan dai yana yin sa sosai. Allah isa a shawarce birin ba su zuwa mai ganna wannan sun zai ma nuwa ko zai dakata Malam Audu ko kuma ba zai dakata da
Lafiya na kowa? Naga ka yi tagumi kamar wanda yake jiran a bashi sadaka.
Kai dai bari Malam Adamu. Wani takaici ne yake ci mun zuciyata. Ka san wasu Allah yana ɓullo musu da hanyar arziki, amma sai su sa kafa su hantsilar da shi.
Ina jin ka na kowa. Me kake nufi da wannan magana ta?
A'a, ai saboda akwai su Salisu.
To.
Marwana, ka san mutane, akwai mutane masu ji kamar maciji. Ba da su ake ba saboda tsabar munafunci suna sauraron da abin da yake faruwa. Kai ma dan na yarda da kai ne kawai saboda an sace sacen nan kana yi. A'a, wallahi kanka ai na sani. Wallahi na sani tsohon barawo ne kai, na sani ai shine kamar abu. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan dan matan nan Umar Hashim a ce kuɗi naira miliyan 20 da aka baya za a karɓo Jibrin. Da yanzu mu ɗan bawan Allah nan da suka sako shi wayannan mutanen, kaga kuɗin ai ya kamata ya tsagi wani abu a ciki ko? Shi ko miliyan 10 ne a ɗauka a kai wa shi babban oga, ko ba haka ba? Miliyan 10 tunda muna cikin ƙishirwa duk ya rarraba mana, ko ba haka ba ne?
In banda abinka na kowa, wannan mutumin da kake gani ai ahalin tawari'u ne.
Ka gani ko? Gaskiya.
Shi ba zai taɓa ɗauka ya baka ba, kuma ba zai bari kai ka yi wani abu a ciki ba.
Haba, ka gani?
In dai kana tare da irinsu, to wallahi ka ga irin ƴar cuwacuwan nan da ake yi, wallahi ba zai taɓa bari ka samu ba. Ka gane? Sai dai ya dinga ƙoƙarin jawo maka aya da hadisi din ya dinga sanyaya maka gwiwa.
Sai ka ce alhudhud. Gaskiya ne maganarka.
Ka ga yadda ka faɗa kamar wani alhuda-huda? Kullum sai dai ya dinga kawo maka aya da hadisi ya dinga karkata ma zancen. In dai irin wa'innan suna nan, wallahi ba za su taɓa bari ka samu wani abu ba. Yanzu ka gani na kowa, wa'innan miliyan 20 ɗin kamata ya a kasa su gida uku. A kai mu mai girma Matawalle kaso biyu, ko kuma a raba mana kaso ɗaya.
Ka ji ɗan gari Ka ji ɗan gari.
na kowa. Shi ne ai.
Nake so.
Shi ne ai.
Ai ni ɗan matan nan na rasa wace iriyar zuciya ce da shi. Ko ya fa za ka ɗan samu ɗan wani kasafi ba a cikin ma'aikatan nan sai ga yayi wuf ya datse hanyar.
Haka yake yi.
Yanzu kaga ka duba ka ga duk girman ma'aikatan nan, ko ba haka ba? Wancan a ƙyale shi ɗan yaga, wancan iyaga. Shi kansa mai ma'aikatan nan wallahi ba zai gane.
Kwarai kuwa.
Amma saboda hasada da bakin ciki irin na wannan dogon mutum.
Ai ba zai bari mu ci ba, sai dai shi kaɗai.
Kai ni na taɓa ganin mutum irin wannan.
Sai dinga jawo maka
Miliyan 20, miliyan 20, sai wani zororo yana wani abu nan zuciyarsa gaba ɗaya shi ya ce zuciyarsa musulunci ya cinye ta. Abin da nake so da kai, addu'a muke yi, muna ɗan muna addu'a. Wata rana Allah zai kawo mana wanda zai canja al'amarinsa, shi ma ya zo ma'aikatan ya zama shugaba. Kaga in Allah ya kawo mana wannan, mu ma gundarin arzikinmu ai ya riga ya zo, ko?
Ka bar shi kawai.
Ko ba haka ba?
Insha Allah muna nan muna addu'a mu.
Waccan motarsa ce ga ta can.
Motarsa ce.
Shi ne.
Za ga wani fito yana wani bubbuɗa hakan wani dini bagiyo yana wani haka yana haka. Na kowa bari in shiga gurin
Eh, ba matsala. A buga cuwa-cuwa.
Ba matsala.
Ni ma bari ka ga wannan. Ko kuma fa in jaya kaina a ce wani abu zai yi kuma na ebo ruwa zan wanka, matsala ta faru da ni. Bari dai in ina zuwa dai in ga.
Yaro ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
To, alhamdulillah. Ga sakamakon nan dai ya fito. Kuma sakamakon ya yi nuni da cewa Aliyu ɗana ne na halak.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka rasa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake wa laƙani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'u Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, Kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Sauran Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadar Lagos Street, kafin junction ɗin Lagos House, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu. To ba wannan matsalar ba ne, maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sassabi da wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu ana Tura shi insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba ya annabin Allah.
Wannan haka yake Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago na kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya ka.
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Kuma irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna ba da gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market.
Ke cikin garin Minna.
Niger State.
Bahago Line, shago mai lamba 10. Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Yau ne ɗaurin auren a Rumaisa da Faruku. Walin ango ya zo, walin amarya ya bayyana. Ga kuma liman.
Ko da coincidence, ko babu coincidence, haƙƙinka ne ka gano me yake faruwa, don akan haka nake biyan ka. Ina ɗiban maƙudan kuɗi in baka, saboda haka na baka ƙanƙanin lokaci ka gano abin da yake faruwa.
Kenan na zama matar mutum biyu?
Yo, ai wannan bikin baya buƙatar kowane irin shagali.
Yaya za a yi in iya rayuwar aure a gidaje guda biyu daban-daban?
Duk za mu tsara yadda za a yi ta riƙa kasancewa.
Ni zan ɗauki mataki da kaina, ba sai na sa wani ba.
Za a riƙa maka kallo da wannan baƙin fentin.
Get out of my sight!
Ban san meye dalilin da ya hana shi wa kotu bayani kai tsaye ba.
Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi.
Hukuncin da na yanke wa rayuwata ban yi tunani a kai ba.
Yanzu lalacewar ka ta kai ka riƙa yi wa matar ka laɓe?
Wannan kitsin babba ne.
Ya za a yi ka yi yadda za a lalata kes nan ya mutu ba tare da kowa ya sani ba?
Ba za ki dawama a cikin wannan kaddarar ba.
Matar Mutum Biyu a tashar Kahutu Entertainment da ke kan manhajar YouTube, 1 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matar Mutum Biyu, wata magana ga Matar Mutum Biyu.
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka, kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai ya masu gidan nan da Allah!
Barkan ka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah jiya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa, my lovely baby. Ta zan samu amsar tambaya ta? Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas
Za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation, and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-Producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!